Zam sutura wa mijinki. Yardan mijinki shine yardan Allah. Ta hanyar kyautata wa mijinki, ta wannan hanya za ki samu rahama a duniya da lahira. Abu na biyu, ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki riƙe wuta a wajen kwalliya da ado. Babu wani makami a hannun ya mace mafi ta'asiri wajen farwa mijinta kamar kwalliya da ado da maɗe. Babu wani makami da ya mace za ta yi amfani da shi wajen ta farwa ɗa namiji, ta yi nasara a kansa, ta yi nasara a wajen zamantakewa kamar kwalliya da ado. Shine at-tajammul wa tazayyun. At-tajammul shine maɗanta, rangwaɗinta da kuma kwalliyanta. Wannan ba ƙaramin sihiri ba ne na halacci da Allah ya ba wa ya mace. Duk matar da ta riƙe wannan a hannunta, to za ta yi ta'asiri a gidan mijinta. Karki yi wasa da maganan ado da maganan kwalliya. Makami ne da ya fi kowane makami tasiri akan ɗa namiji. Domin mace idan ta haɗu, annabi ya kira ta fitina. Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Ki riƙe ado, ki riƙe kwalliya, ki riƙe gyara jikinki yadda ya kamata. Wannan makami ne da zai iya tabbatar da ke akan digadiganki a cikin gidan aurenki. Jama'a muna fahimta? Bara an yi ranar hakkin mata na duniya. 'Yan kungiyan hakkin mata suka fito suna ta ya kamata malamai su fito su dinga wa'azi, ana tozarta mata, ana walakanta mata, ana ta dukan mata. Na ce ai duk matar da kaga an da ke ta jaka ce. Ka je ko yar wace ce, ko wace ce, idan kaga an da ke ta wallahi jaka ce. Mace idan ta haɗu wallahi ta fi ƙarfin duka. Idan mace ta haɗu, na rantse da Allah ta fi ƙarfin duka. Duk matar da kaga ana dukanta wallahi kucaka ce. Ko ba ku yadda ba? Mace idan ta haɗu ta kai mace wallahi ta wuci duka. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ta wuci duka. A ka tashi da safe daga bacci, ko ka dawo daga kasuwa, ko ka dawo daga ofis, ka zo ka same ta ta yi wankanta, ta samu mai mai ƙanshi ta shafa, ta samu wani riga yoro-yoro, kana ganin sassan jikinta ta saka, ta shafa jambaki, ta shafa gazal ɗinta, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta turo goshinta, kai ka isa ka dake ta? Za ta daku? Ba za ta daku ba. Za ta daku? Ai sai dai ta ce maka, malam, bayan ka tafi ofis na zo ina ɗan shara sai na ɗan tura tibin nan ya fashe ban sani ba. Sai ka ce ai tsautsayi ne. Wallahi idan mace ta haɗu ta tsaya ta riƙe matsayinta ta ƴa mace, wallahi ta fi ƙarfin a dake ta. Can an jima za ta dawo ta ce maka, malam, to fa maganar tibin nan kaga ce ake ko wannan abu ya wuce, ai tsautsayi ne, ko a hannuna zai iya fashewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Idan ka ga mace ta zama wani yalo-yalo, ta zama wata kucaka-kucaka, to nan ne miji yake samu. Ka san mace idan ta zama kucaka, ta zama watsatsiya, to yadda ka san tsohuwar Vespa haka mijin yake mai. Ka san duk cikin abin hawa Vespa ita ce kawai, duk wanda ka gan shi da Vespa ya iya gyaran Vespa. Duk inda ta ɓaci a gun zai kunce ta gyara. To idan mace ta wargaje, mijinta sai mai da ta kamar Vespa, duk lokacin da ta kauce sai gyara ta. Haka ne, ka dinga lura, duk wanda ka gan shi da Vespa, inda ta tsaya zai fara bubbude ta kawai. Idan mace ta haɗu ta tsare matsayinta, saboda haka muke ce wa 'yan hakkin mata, matar da bata san matsayinta ba, don me za a tsaya ana
ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Mace kamalarta, cikanta, isuwanta yana haɗuwa ne da kwalliya da ado da maɗe da za ta yi a rayuwa.
Idan ta tsare wannan matsayin, amma mijinta ya shigo gida sai ya samu gashi ta zubar da nononta akan cikinta, na rantse da Allah akan kuɗin omo sai ya zagi ubanta. Haka ne ko baka ba? Haka ne.